Jama'a, ni ne Musa Karko, wanda ina zaune a garin Abuja, ina leburanci. Mala'iku suka same ni, suka samu mutanen ɓoye a jikina, suka faɗa mun ni mala'ika ne, suka tafi. Shekara na 35, kuma kowane mala'ika an yi shekara 35 ake masa ɗamara. Ni kuma suka hana ni zuwa in shiga ƙofar sama a mun ɗamara, suka tsaya a kaina. Shine wani mala'ikan Ƙur'ani, ayoyi wanda Allah yake turawa ya kai saƙo, ya zo same ni ya sanar da ni. Kan na yadda in suka same ni suka mun maganan Illuminati in amsa, dan in na amsa ni ma na zama kafiri, dan yi shari'a da Allah. Shine na ƙi yadda. Yanzu duk mutumin da ya mutu, ko musulmi ko kristan, yana matsayin ɗan Illuminati ne. Ko a cire zuciyarsa, ko a ebe masa ƙarfin jikinsa, ko a ciri wani abu, ko da ko sefa kamar haka a jikin shi, a sa a jikin wani wanda kawai ba shi da aiki a cikin sama, dan wa'ansu kafiran mala'iku, sai dai kawai su sha jini, aikin su kenan. Ni
Ka ce duk wanda ya mutu, ko musulmi ko kirista, a ɗan Illuminati ne kenan. Duk wanda ya mutu yanzu za a ce bai da imani?
Duk wanda ya mutu ba shi bane ya jawo wannan abun. Yanzu in mutum ya faɗi ya mutu, in ya je sama, in suka cire abin jikin shi, akwai ayoyin da za su faɗa mar, in ya karanta ya zama ɗan Illuminati. In kuma bai karanta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi ne, ya ci gaba da sallah. A haka suka ja mutane suka yi yawa sosai, shine suke so su ci gaba da Illuminati da mutane. Ni kuma na ƙi yadda.
To kai wani gudumawa za ka bayar da ka yadda ka shiga Illuminati?
Da na yadda na shiga Illuminati, duka mutanen duniya sai sun salwanta. In dai kai musulmi ne, in ka mutu ka salwanta kawai. To tunda na ƙi yadda kuma yanzu ba abin da ya rage, in na mutu da mi tashin alkiyoma ne. Ko malamai ka faɗa su bincika, wannan maganin haka ne.
Yanzu kai ka ceci al'ummar musulmi kenan?
Ba zan iya ceton su a yanzu ba, amma na samu ɗamara ta confirm zan kashe Illuminati. Mala'iku daga kan sama ta bakwai har sama ta ɗaya sai na ƙarar da su sanadiyan al'ummar musulmai.
Wasu irin mala'iku, musulman ko kuma arna daga ciki?
Duk mala'ikan da yanzu yake cikin sama, in dai mai ɗamara ne, baya musulunci. Na faɗa maka wannan maganar gaskiya ne, ka samu malami ka faɗa mara ya bincika.
Amma ka ce akwai mala'ika mai sako da Alƙur'ani ya same ka, har da shi a cikin wanda ba sa musul?
Ba a cikin halittun mala'iku, ba mutum bane, aya ne. Kamar yadda zaka ji an ce mala'ika, kaga zaka iya rubuta da ayar Alkur'ani ko? To haka Allah zai kira ayar ya tura ta sako, da yake shine mala'ika zai je kai sako.
Wannan idan wasu suka ji kana irin waɗannan maganganun, za su ce kana da ilimin addini, akwai abubuwa da yawa da ka sani wanda su ba su sani ba. Ya kamata ka fito musu da shi fili, ko wasu larabci ko wasu ayoyin Ƙur'ani da za su gaskata cewa kai fa ba kamar kowa ba ne.
Gaskiya ne, ni tunda Allah ya halicce ni ina neman abin da dan ci, ina yin makaranta. Tsafe-tsafen mala'iku ya hana ni ne karatun Arabic, ya hana ni ne na boko. Kullum aiki na neman abin da zan ci ne. Tunda na zo duniya yanzu shekara na 35, ina harin na shida.
To ka ce baka da ilimin addini kuma kai mala'ika, ya za a yi mala'ika ba ilimin addini? Kana ga ba za a yi wato mabiya jahilai ba?
Shi ilimi ai daga Allah ne. Duk yanda Allah ya so ya jarraba ka, ko da ilimi ko da hankali ko da rashin hannu, ba komai bane kai, komai matsayinka zai jarrabe ka.
To ya batun ibada fa a yanzu, duk da yake ka ce kai mala'ika ne amma baka da ɗamara, kakan yi ibadan ne?
Ina yin ibada daidan misali, ba wasa.
Sallah guda nawa ne ake a rana?
Sallah guda biyar ake yi.
Ita sallar asuba da ya kamata ka faɗa wa al'umma su fahimci cewa eh tabbas fa ka san me kake, kana yin sallar asuba raka'a kaza, sallar azhar raka'a kaza, saboda kar su ce ba ma da musulmi suke tare ba.
Gaskiya ne. To sallan asuba raka'a biyu ne, sallan azahar raka'a huɗu ne, la'asar huɗu ne, mangariba uku ne, isha huɗu ne.